Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya tare da ni Hauwa Isa Jami. Amurka ta umarci jami'anta na diflomasiyya su fice daga babban birnin Abuja na Najeriya yayin da tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ta umarci ma'aikatan gwamnati na Amurka a ofishinsu waɗanda aikinsu bai zama wajibi ba da su fice tare da iyalansu daga ƙasar. Haka kuma gwamnatin Amurka ta ce ta shawarci 'yan ƙasar da ke so kuma suke shirin zuwa Najeriya da su sake shawara saboda matsalar tsaro wadda ta haɗa da satar mutane da ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga. Ranar Laraba 8 ga watan 4 hukumomi a Najeriya suka fara shari'a sama da mutum 500 da ake zargin su da hannu a hare-haren 'yan bindiga da suka yi sanadiyyar mutuwar dubban jama'a, musamman a arewacin ƙasar. Jirgin ruwan Turkiyya mai aikin haƙar mai ya isa ƙasar Somaliya a jiya Alhamis 9 ga watan Afrilu domin haƙar mai a can ƙarƙashin tekun a karon farko. Jirgin zai soma aiki a rijiyar mai ta Cordua, kilomita 372 da gaɓar ruwan Mogadishu. Ana sa ran zai kwashe kwana 288 yana aiki, inda zai yi haƙa mai zurfin mita 7,500. Ministan makamashi na Turkiyya ya bayyana matakin a matsayin wani babi na haɗin gwiwa tsakanin Turkiyya da Somaliya a fannin makamashi. Ana sa ran gudanar da bikin isar jirgin ruwan Mogadishu a yau Juma'a. Ministan harkokin wajen Saudiyya, Yarima Faisal bin Farhan Al Saud, ya tattauna waya da takwaransa na Iran, Abbas Araghchi, a karon farko tun bayan ɓarkewar yaƙi da hare-haren Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta bayyana a shafinta na X cewa ministoci biyun sun tattauna kan sabbin abubuwan da suka faru a yankin, tare da bincikar hanyoyin rage tashin hankali don dawo da tsaro da kwanciyar hankali a yankinsu. Shugaban ma'aikata na jihar Katsina, Alhaji Falalu Bawale, ya jagoranci bikin rufe horon kwana 3 da aka shirya wa ma'aikatan gwamnatin jihar domin ƙara musu ƙwarewa a harkokin gudanar da aiki. Ana gudanar da bikin rufe horon ne a ranar Talata 7 ga watan Afrilun shekarar 2026 a ɗakin taro na Sahara Suite da ke cikin birnin Katsina. A nasa jawabin yayin rufe horon, shugaban ma'aikatan ya bayyana cewa wannan horo wani muhimmin ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na inganta tsarin gudanar da ayyukan gwamnatin tare da ƙarawa ma'aikata ƙwarewa da nagarta a aikinsu. Ya jaddada cewa horon zai taimaka wajen samar da ingantaccen aikin gaskiya da riƙon amana a ofishin gwamnati. Ya buƙace su da su yi amfani da ilimin da suka samu wajen kyautata ayyukansu domin amfanin al'umma da ci gaban jihar baki ɗaya. Har ila yau, wasu daga cikin masu gabatar da horon sun yi ƙarin haske kan mahimmancin darussan da aka koyar da su, waɗanda suka haɗa da tsarin sarrafa aiki na zamani, kyakkyawar mu'amala da jama'a da kuma dabarun inganta aiki cikin sauri da inganci. A ƙarshen taron, an gabatar da takardun shaidar kammala horon, wato certificate, ga ma'aikatan da suka halarci horon na tsawon kwana 3, inda mahalarta suka nuna godiya ga gwamnatin jihar bisa samar da wannan dama ta ƙara ilimi da ƙwarewa. Ƙarshen labarin kenan, sai anjima.